Na sha gaya muku cewa idan mace tana tambayan ka kuɗi, ba ta son ka ko ba wani son ka take da cancan ba. Saboda shi soyayya yana tafiya da tausayi. Idan mutum yana son ka, yana tausaya maka, ba zai iya, yana kunyan ka, ba zai iya tambayan ka ba. Sai kai in ka ɗauka ka ba shi. Kun gane abin da nake nufi? Idan bari in gaya maka wani abu. Idan mace tana iya tambayan ka direct kuɗi, akwai wanda ba ta iya tambayan shi kuɗi. Idan mace tana son ka, tana soyayya, tana da saurayi guda uku, wanda take so a ciki ba ta iya tambayan shi kuɗi ba. Biyun nan da ba son su take cancan ba za ta tambaye su kuɗi. Saboda me? She don't give a fuck about them. Saboda idan sun tafi ma oho, akwai wanda take so. Wanda take so ɗin ba za ta iya tambayan shi ba saboda za ta aure shi. Ya za a yi a ce wanda take son shi, take ƙaunar shi kuma za ta aure shi, ya ringa kallon ta? Fassarar shi ne su a gun mata zai mata kallon ita cewa ita 'yar maula ce, ita makwaɗaiciya ne mai son kuɗi. To ba ta so ya mata irin wannan kallon ko da tana son kuɗi. Za ta ɓoye, you understand? Sai shi in ya ba ta. In ma za ta yi tambayan da wayo, ba za ta yarda ta yi tambaya direct ba. Shi yasa da zaran kuna soyayya da yarinya kaga tana yawan tambayan ka kuɗi, kamar yadda na gaya muku,